To jama'a masu kallon mu a daidai nan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa tare da kawo muku abin shafi harkar tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Shirin kan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin juyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take soyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau a cikin shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon kwamishina kuma tsohon shugaban ma'aikata, ɗan siyasa, masanin tattalin arziki. A sun gajiya kuma gashi nan yau ana damawa da su. Kafin mu je ga bakonmu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan siyasa, tsohon kwamishina kuma tsohon shugaban ma'aikata na fadar jihar Gombe. A Honorable, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na'am, to alhamdulillah. A yau maudu'in namu za mu yi dubi ne dangane da taɓarɓarewa harkar tsaro, musamman da aka jiyo wato a shi a sanata mai wakiltar Borno, inda aka jiyo shi yana cewa Boko Haram sun dawo da wannan ɗinsu da zafi-zafinsu tare da yin kashe-kashe a jihar Borno. Ba jima ba kuma aka jiyo shi ma gwamnan jihar, wato Babagana Umara Zulum, ya yi magana dangane da dawowar hare-haren 'yan Boko Haram, wanda amma a wannan lokaci an jiyo wato shi ministan yaɗa labarai da al'adu, an jiyo shi yana mai da martani inda yake cewa ba daidai ba ne da dai makamantansu. A 'yan kwanakin na an samu taɓarɓarewar harkar tsaro, musamman ma idan muka leƙa wato arewa maso gabashin, arewa maso tsakiya, mu ɗauki jihar Benue da kuma jihar Plateau, wanda har yanzu ana samun wato ƙaruwar alƙaluman mutanen da suke ta mutuwa da dalilin hare-hare na 'yan bindiga. Mu leƙa jihar Taraba mu jiyo kalaman da shi wato Janar T.Y. Danjuma ya yi na cewar ya kamata al'umma su tashi tsaye domin kare kansu. Me Honorable zai iya faɗa kan haka?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato sha'anin tsaro a Najeriya sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Domin harka ce wadda ya ta'azzara kuma kaman har yanzu an gagara gano bakin zaren. Kuma harkan tsaron nan, ba zan manta ba lokacin da General Buratai yake shugaban sojojin Najeriya, ya taɓa wani kalami wadda ya ce harkan Boko Haram zai ɗauki shekaru masu yawa kafin a kawo ƙarshensa.
Tabbas.
To a matsayinsa na shugaban tsaro na soja a wancan lokaci, a matsayinsa na shugaba mai ilimin harkokin tsaron, ya faɗi wannan kalma, to ya kamata a ce kalma ce wadda za a ɗauke ta da muhimmanci. Kuma a shi ɗin a kusantake shi ya ƙara bayani akan abin da ya hanga ya yi wannan kalame a wancan lokaci na cewa Boko Haram ba zai ƙare yadda ake zato ba, zai ɗauki tsawon lokaci. Kuma a gidan nan mun sha hira akan harkan abin da ya shafi tsaro, wadda ni dai Bisa irin karance-karance daidai gwargwado da mutum ya yi, da fahimtar yadda siyasar duniya take, da fahimtar yadda abokanan zamanmu, musamman Turawa na yamma, to kullum ina da tunanin cewa abin da ke faruwa a Najeriya, ana dai amfani da 'yan Najeriya, watakila ma wasu daga waje, amma dai cibiya ko tushe na rigingimun da ke faruwa a tsarin tsaro na Najeriya, ina ga tushen suna waje. Lokaci ya yi da duk mai son ƙasar nan mu tsaya, mu tsayu, mu ga abin da ya dace. Su Turawa a duniya mutane ne wadda Allah ya musu alfarma, ya musu baiwa na ilimi da basira da hikima, wadda kullum abin da suke ƙoƙari shine su gyara garuruwansu kamar yadda mu muke sha'awa ko manyanmu suke sha'awa kullum su je. Wayannan gyare-gyare da ake suke burge mu, ana yin su ne wani zubin da jininmu da arzikinmu ake yi, domin su suna da hangen nesa, suna da na'urorin aiki, kuma sun fi mu sanin ƙasashenmu, ma'adanin da yake cikin ƙasa, abin da duk abin da zai albarkaci ƙasa ko ya kawo ƙasa ci gaba, tun shekaru da dama sun nazarce shi, yana nan a hannunsu. Sabili da haka kuma idan suka bari ƙasashe masu tasowa irin Najeriya suka tashi, a yadda za su rinka samun waɗannan ma'adanai ko abin da suke samu na biyan buƙata na tattalin arziki zai ragu. To yaya za a yi ya zamanto ire-iren waɗannan ƙasashe, musamman ƙasa irin Najeriya, ya za a yi a hana ta ci gaba? Allah ya albarkaci Najeriya da mutane masu hazaƙa, ya albarkaci mutane masu ilimi, ya albarkace mu da ƙasa mai albarka wadda kowane irin abu, kusan kowane irin abu zaka noma shi a Najeriya kuma zai nomu. Akwai ma'adanai a cikin ƙasa wadda duniya ko Turawa suke buƙata, yana nan jingim a Najeriya nan. To amma idan aka bar Najeriya a matsayin ƙasa ta ci moriyan wayannan ilimi na 'yan ƙasa da hazaƙansu da kuma da ma'adanai na ƙasa da noma, wataƙila Najeriya ta dawo ba ma a ce ita ce shugaba a Afirka ba, wataƙila Najeriya ma sai ta dawo ta karɓi matsayin misali Amerika. Irin wayannan tunani nasu suke, yaya za a yi ƙasashen nan to mu daƙile su, ya zamanto ba su biyo ma bayan mu ba, suna nesa nesa, ba su samu ci gaban da ya dace ba, kuma kullum su dogara da mu wajen biyan bukatun ƙasashensu. To kaga a irin wannan yasa ba za a bar ƙasa ta zauna lafiya ba, ni dai a nawa tunanin. Saboda haka a kana ganin irin rigingimu da suke faruwa a Najeriya yanzu, kaman a North East da kake magana. A North East ɗin nan, ni dai ba masanin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ba ne, amma idan irin maganganu wanda Mejo El-Mustapha yake faɗi, irin abin da yake wannan a arewa maso gabar ɗin, arzikin ƙasa da yake wajen, abun wato ba za ka ma iya misalta shi ba. Sabili da haka gara kar Najeriya ta ci moriya, a kawo 'yan ta'adda su kori kowa a wajen, sannan ko masu aikin ma'adanan nan suna cikin jeji suna yi, suna ɗauka, ana fitar da shi ƙasar waje. Ba zai baka mamaki ba, kamar yadda ake cewa kullum idan kana jin ana maganganun tsaro a Najeriya, walau gaskiya walau ƙarya, ana gaya maka cewa inda 'yan ta'adda suke ana ganin jiragai suna sauka a wajen. Jirgin nan zai iya sauka domin wataƙila ba mu tsayu mun ɗauki mataki a kan tsaro na sararin samaniyar Najeriya ba. Ta iya yiwa jirgin ma ya shiga ya fita ba a gan shi ba. Na biyu, cin hanci da rashawa ya yi mana katutu a ƙasar nan. Masu son kansu a kan Najeriya sun fi yawa.
Sabida haka in za a ba su kuɗi a yi wannan abun, za a karɓa a yi.
Subhana.
To kaga idan har abu ya yawaita ake magana, ya kamata a ce an bincika. Wannan magana idan ka ce ƙarya ne, tun da maganan nan ya yawaita, ba zai yiwu ya zamanto a banza ba. Sai a bincika a ga haka ɗin ne. To kaga ana kwashe tattalin arzikinmu, ana kai shi a ji a inganta shi, a yiwo mana abun da za mu zo mu saye shi da tsada. Kaga an koma mulkin mallaka kenan. Da Turawa sun mallake mu, sun ɗebe mu, an kai mu a matsayin bayi, an sai da mu, an yi musu noma, an inganta tattalin arzikinsu. Yanzu sabon nau'i na wannan bauta ta dawo, a ƙasanka za ka yi bautan. Yanzu a ƙasa a nan mu muke bauta, muke wa Turawa su kwashe dukiyarmu, su inganta abin da za su inganta, su kai shi ƙasansu. Idan an inganta shi, a zirara masa kuɗi, mu zo ko muna rawan jiki muna sayan wayan abubuwa. Kaga an samu wani hanya wadda ake kwashe dukiyarmu. A nurses ɗin nan har ila yau da ake magana, kaga ai akwai batun maganan mai na Lake Chad. Tun shekaru nawa ake wannan batun maganan mai? Wasu suna maganan cewa idan akwai mayin nan a ɓangaren Najeriya a Lake Chad, in an tone shi zai jawo matsaloli wa wasu rijiyoyin mai wadda wasu ƙasashe suke amfanuwa da shi a wasu ƙasashen da suke kusa da Najeriya. Kaga wannan siyasa ta iya tarnaƙe wannan aiki. Kaga duk lokacin da aka zo aka ce an fara tonon mai a Lake Chad na Najeriya, sai kaga an kai farmaki. Sannan in ka zo nan ta ɓangaren yammacin Najeriya ko Northwest da muke magana, kaga yadda aka kawo wata tsiya wadda da babu ita, aka zo aka saka. To aka saka wannan tsiyar da kake gani na 'yan ta'adda, na 'yan ɗaukan wane ne fansa, menene menene, wadda da babu su. Abin da zai baka mamaki, su waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa ɗin, ta yaushe ne aka yi radicalizing nasu, ko aka juya tunaninsu, aka juya kwakwalwansu suka zama abin da suka zama? Sannan na biyu, makaman da suke amfani da shi wadda ya fi makaman da jami'an tsaronmu suke amfani da shi, a ina suka same shi? Sannan kuma ta ina ya shigo? Kuma wa ya bari ya shigo? Kaga ko ba komai ka gani akwai cin amanan ƙasa a ciki, because duk wanda aka ce aikinsa ka tsare iyaka ne ko ka yi kaza kaza, in ba ka yi aikin nan ba, ka ci amanan ƙasa.
Kwarai da gaske.
Eh? A cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa, a wani duk abun da in dai zai samu, in za a kunna wa Najeriya wuta ta kama, kowa ya ƙone, shi ya yi tafiyarsa, ba ta dame shi ba. Kaga ba mu da kishin ƙasa. To kaga ire-iren wayannan abubuwa sun taru sun tarnaƙe Najeriya, kuma maimakon a cewa ana ganin sauƙinsu. A in ka zo ta ɓarin gwamnati, gwamnati za a fitar da bayanai wadda ake nuna cewa kamar ana samun sauƙi. Idan ka zo ta fannin al'umma kuma, irin kalamai da suke da irin abun da kake ji a kafafen yada labaru da abun da kake ji a wajen mutane, sai ka ga fa abun fa ba raguwa ke ba, karuwa ke yi. To kaga a nan da wanne za ka yi amfani, da abin da hukuma take faɗi ko abin da jama'a suke faɗi? To ya kamata a halin da ake ciki a ƙasar nan, wannan harkan rashin tsaro yana buƙatan a ƙara inganta shi. Gwamnati alal haƙiƙa tana iyakacin ƙoƙarinta, kuma an kashe kuɗi a fannin tsaron nan yadda ya kamata, amma a gaskiya a wataƙila a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sannan kuma a ka gani a aikin nan da ake yi, mutane da dama da jami'an tsaro da 'yan ƙasa sun rasa rayukansu, an rasa rayuka mai yawa.
Da dukiya.
To, da dukiya. To amma dai ana ga cewa a kamun ludayi na shi shugaban tsaro na ƙasa, wato a Nuhu Ribadu, ana ga cewa ana samun ci gaba. Wannan abin da wasu ke gani kenan. Wasu kuma suna ga cewa ba a ci gaba. Amma a ta kowanne ala kulli halin, ya kamata harkar tsaro a Najeriya yana buƙatan kyakkyawan kulawa, domin idan ba mu tsaya an inganta tsaron nan ba, to a gaskiya dukanmu kowa zai ji ba daɗi. Kowa zai ji ba daɗi.
Na'am, to amma a ranka dai, idan muka kalli kalaman na shi cewa Danjuma, shin ya dace mutane su fito su kare kan nasu daga 'yan bindiga kamar yadda ya
To, na farko dai ka sani a tsarin mulkin Najeriya, tsaron rayuka da dukiya na al'umma da ba su kwanciyar hankali da zaman lafiya suna cikin muhimman ayyuka na gwamnati, walau ta tarayya ko kuma gwamnati na jiha. Sannan idan ka ga kaman babban general irin TY Danjuma yana faɗan cewa jama'a su tashi su kare kansu, watakila tura ta kai bango, watakila a tunaninsa, duk da ba mu yi shawara, watakila ya ga cewa an gaza ne. Idan an ce ka tashi ka kare kanka, abin tambaya, ina mai kare ka? A to idan ya kasa, ai sai ka tashi ko? Kaman ka sa yaro ne aiki, ɗauko min wancan kayan, sai ka je ka ga ya gagara ɗauka. In ya gagara ɗagawa, ai kaga dole ka tashi ka ɗaga kayanka. To watakila hala kasawa ne yake cewa mutane su tashi su kare kansu. Amma akwai hatsari na 'yan ƙasa su ɗauki makamai, su ɗauki gariyo, su ɗauki sanduna wajen kare kayukansu. Domin wani daga nan idan ya saba da wannan aiki na kare kai ɗin, wani fa daga nan zai sangarce. Ma'ana mutum ne wanda da bai san bindiga ba, da tunanin cewa ku tashi ku tsare kanku, ya bi hanyar da ya mallaki bindiga, ko manya sun mallakar masa da bindiga, ya koyi bindiga, ya iya sarrafa ta, ya iya harba ta. To daga baya idan aka gama, ina zai shiga? Misali, wani daga nan sai ya zama armed robber, wani daga nan sai ya zama wani ɗan ta'adda, because ya koyi yadda ake sarrafa bindiga, ya daina tsoron, shi ma ya dawo soja, sai ya daina tsoron soja, sai ya daina tsoron ɗan sanda. Kaga fa akwai hatsari a cikin cewa a tashin. Amma abin da nake tunani ko yake so ya faɗi, ya kamata a ce 'yan ƙasa dukkanmu mu ba wa jami'an tsaro haɗin kai wajen ba su ingantattu da muhimman labaru na yadda za su yi su shawo wannan kan matsalolin da ake ciki. Domin harkar nan ta fi ƙarfin jami'an tsaron, domin yau a kusan duk inda wani munafiki yake, ai kusan jama'a sun san a ina suke. In gona kake zuwa, daga can kun san cewa yamma da gonakinku akwai inda 'yan daba suke, ko akwai inda abu kaza suke. A makwabtanka ka san inda munafiki yake, ka san inda ɓarawo yake, ka san inda mai sai da ƙwaya yake. Amma kana jira sai ɗan sanda ko sai ɗan NDLEA ya gani ya zo ya kawo muku ɗauki. Mu ne ya kamata mu kai report, makwabci, gida mai namba kaza ko gida mai kala kaza, wannan gida ana safaran ƙwaya a ciki, wannan gida akwai mutanen da bamu yadda da su ba, a zo a bincike su. A cikin sirri za ka je ka bayar, ba wanda zai zo ya faɗa akan cewa ai wane ne ya gaya mana. To idan an samu wannan haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa da jami'an tsaro a kowane fanni ko kowane yanki, idan ana samun muhimman labaru a kan lokaci, watakila zai taimaka a daƙile abubuwan da ake yi. Amma ina tabbatar maka, sannan kuma in dai yadda za mu zauna a ƙasar nan a gargajiyance, misali me gargajiya da nake nufi, a zauna a irin tsarin aiki na tsaro irin na da, wadda ba a kawo na'urori na zamani ko technology a ciki ba, wallahi duk abin da ake ba zai haifar da ɗa mai idanu ba. A nan a ƙasashen Afirka nan, ai muna gani akwai inda ake cewa akwai ƙasashen da suke amfani da jirage marasa matuƙa, ma'ana drones. Yanzu mu misali, ka taɓa jin wani drone ya tashi daga wani waje ya je wani waje? Daga Abuja ko ya je Zamfara ko ya je Kebbi ko ya je Kaduna? Ka taɓa ji? Ni dai ban sani ba, tunda ba kullum nake jin labaru ba. Amma tsakani da Allah, idan har a ce wasu ƙasashe a Afirka suna iya karɓan wannan, su yi amfani da irin wannan technology ɗin, idan misali Isra'ila tana iya amfani da irin waɗannan makamai na zamani, tana iya kaiwa abokin gabansu hari a cikin gidansa, to don Allah da Annabi, mu kam mu me ya same mu a Najeriya? Wannan abun mun je kasuwa an ƙi sayar mana, ko ba mu da ilimin da za mu sarrafa shi, ko kuma dai ga baki ɗaya ma zagon ƙasa muke wa kanmu ne? Kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda yake ya kamata a mu yi la'akari da su. Lokaci ya yi Wannan al'amari in bai cinye Najeriya ba, zai cinye arewacin Najeriya. Lokaci ya yi wadda ya kamata da gwamnoninmu da shugabannin tsaro mu zauna, a zauna a ce wannan abu ya isa haka. Duk abin da mu ɗauki dukkan abu mai yiwuwa a yi shi a ƙarar da wannan al'amari. Amma duk abin da ake yi a yanzu, in dai ba tsari na technology, in dai ba ilimin kimiyya a cikin harkan da technology, to gaskiya kawai in dai kana jira sai an baka labari ne, ko kuma sai an cika mutane, 'yan sanda ko sojoji da mota, a ruga a je wani waje, to su in baka da na'uran, su suna da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kafin ka zo sun hange ka, sun bar wajen. Ko ba haka ake faruwa ba? Yanzu ko lokacin da ake notice ɗin nan, kana gani fa, zaka ga 'yan ta'adda sun kawo wa camp ɗin soja hari.
Na haka Barikokinsu duka.
Barikokinsu, ba abin da baya ba. Kaga ta ina ne suka gane cewa tsaro ya yi lako, sannan sai su kawo hari? Ai kaga su akwai abin da suke amfani da shi.
Kwarai da gaske. A honorable, kamar yadda ka yi batun maganan shi wannan harkar tsaro, idan ana so a magance wannan matsala din, kana ganin da yiwuwar misali a haɗa hannu da hannu, musamman jihohi da suke makwabtaka da juna? Mu ɗauki jihar Plateau, tana da boda da, tana da iyaka da Taraba, tana da iyaka da Plateau da jihar Bauchi. Kana ganin akwai yiwuwar a samar da wani haɗaka na rundunar wato tsaro a waɗannan yankuna ɗin domin kai kawo tsakanin iyaka don ganin cewa an magance wannan matsala?
Shine na ce maka akwai buƙata na cewa shugabanninmu, musamman a arewa, a haɗu a yi magana guda ɗaya, a ce wannan abu ya kamata ya zo ƙarshe.
Ba wani yanki shi kaɗai ba.
Sannan kuma ya zamanto cewa a tsarin da ake yi akwai hukunci. Menene tsarin, menene abin da akwai hukunci yake nufi? Idan ka zo ka ce wane shine shugaban tsaro a ƙaramar hukumarka, ya kamata in wani abu ya faru shi ya kasance zai ɗanɗana kuɗansa. Idan a jiha ne, a ce shugaban tsaro na jiha zai ɗanɗana kuɗansa. Ka gane? Da lokacin da ake aiki, lokacin da muke yara muka tashi muka gani, ni na ga akwai DPO wadda sai 12n dare, Allah wataƙila ko yana raye ko ya rasu ko ma ya yake dai, Allah ya masa rahama.
Amin.
Akwai wani DPO a Gombe mai ana kiransa Bawa Potiskum. Bawa Potiskum ɗin nan, lokacin muna matasa, daga GRA zai fito, mu ko muna ɗalibai, shi kansa tun ana zuwa ana koran mu a wajen hiran mu har aka gane cewa mu ɗalibai ne, mu ba masu ɓata ƙasa ba ne. Ya zamanto in ya gangaro daga GRA zai zo ce, "To yanzu lokaci ya yi, kowa je gida ya kwanta," sai mu tashi mu tafi. Shi kuma a lokacin 12n daren nan, shi a lokacin aikinsa ya kama sai gari ya waye. Yana tabbatar da kowane ɗan sanda da yake inda yake yana aikinsa yadda ya dace.
Yana zazzagayawa.
Yana zazzagaya. Amma yanzu tsakani da Allah, haka aikin yake? Kana shugaban tsaro, an kashe mutum 50, an kashe mutum 100, kuma kana zaune akan kujeranka. Wancan ma na zaune akan kujerarsa. Ba wadda aka ga gwamnati ta yi fushi ta kore shi, ba wadda aka ga gwamnati ta ɗauki wani mataki a kansa. Kowa misali ya tafi gidansa ya kunna CNN, mai shan giya ya tafi ya ta shan giyansa, mai neman mata ya tafi can yana neman matansa. An bar jama'a ba wanda duk abin da ya faru an kashe kiyashi, gobe ba wani magana. Amma inda a ce kowa ana riƙe shi responsible, idan kai ne kwamishinan tsaro na jihar Plateau ko na jihar Gombe ko Kaduna ko ina ne, duk abin da ya faru a responsible, wallahi ba zai bacci ba sai dare, sai gari ya waye. Wancan ma ba zai bacci ba sai gari ya waye. Wancan DPO ma ba zai bacci ba sai gari ya waye. Wancan ma ba zai bacci ba sai gari ya waye. Ya dan taba kaɗan, ya zamanto cewa kullum mutum yana kan kafafuwansa. Amma yanzu yadda demokuraɗiyya ta kawo ta lalata komai, ba ma aikin tsaro ba, gaskiya har aikin gwamnati ma demokuraɗiyya ta lalata ta. Yau gashi nan ana aiki, za a ga in an zo an ce a ɗauki ma'aikata, ba waɗanda za su yi wa al'umma aiki ake ɗauka ba, yaranmu na 'yan siyasa ake ɗauka aiki da 'ya'yanmu da yaran da suke ma babu cancanta, ba wani abu.
Bisa rashin cancanta.
Kuma in ka ɗauko shi ka kawo shi aikin, da gadara zai zo. Kuma in ya zo wajen aikin, tun da an san ga wanda ya kawo shi, duk abin da ya ba wanda zai taɓa shi. Ai da haka aiki ya lalace. Baka isa ka kore shi ba, Domin honorable ne ya kawo shi, baka yi saka masa hukunci ba, ai yana kusa da sanatawa ne, ai baka yi kaza ba, gwamna ne ya kawo shi. To da haka duka muka taru, komai ya lalace, babu discipline, ba tsari, ba tsaro, haka ake tafiya kawai. To kaga a gaskiya, idan dai muna son zaman lafiya a ƙasar nan, idan muna son ci gaban ƙasar nan, to wallahi dole sai mun dawo kan doka da oda, sai an dawo ana hukunci, sai an dawo duk haƙƙin da aka yanka maka ko damar da aka baka da ka yi aiki, sai ya zamanto ana tuntuɓanka kuma kana ba da bayanai ko kana accounting na abin da kake yi. Amma idan an zauna ba accountability, kowa ya yi abin da yake so, kowanne a sha, kowanne abin da bai dace bai faru a ƙarƙashin ma'aikatanka, kuma gobe kana kan kujeranka da wannan, idan aka tafi ƙasa sakwarkwacewa take. To gaskiya akwai buƙatar mu tashi, domin a ƙasar nan tamu ce, ba inda za mu je mu zauna a cikin 'yanci irin Najeriya. Ko kana gama 'yan uwanmu da suka fita ƙasashen waje, kana ga yadda ake ta ƙoƙarin dawowa da su gida. To kaga a sefa ba mu da inda za mu je sai nan ɗin nan. Kuma nan ɗin nan duk abin da yake ba mu sha'awa a ƙasashen Turai, in ba farar fatar ba, za mu iya maimaita shi a nan.
Na'am. Honorable, sometime sautari wasu jami'an tsaro suna kuka da rashin suma kula da ake da su a hukumance, sha'anin ɓangaren 'yan sanda. Za a ga rayuwarsu ita ma rayuwar bata inganta ba. Ko da mutum ya tafi patrol ne, ya tafi zazzagaya aiki, sai ga yana ta tunanin a'a iyalansa, ko in ya je filin daga, in soja ne, yana tunanin iyalansa, in ya mutu ma. Sau da dama wasu ma mun ga, mun sha mu ga matan sojoji suna zanga-zanga a bariki na ƙin fitowan haƙƙoƙin mazajensu da aka kashe a filin daga, ba ma ga kai taimakon su ba, a'a kuɗaɗen su wanda ya kamata a basu su ma ba a basu ba. Akwai yiwuwa kana gana akwai da buƙatar su ma jami'an tsaron a inganta rayuwarsu da harkokinsu na mu'amalan yau da kullum?
To wannan ai ba magana ce wadda ma sai ka yi tambaya a kanta ba. Magana ce wadda take wajiba. Ka gane? Batun maganan a matsalolin jami'an tsaro na Najeriya, ba ni zan yi magana a kansa ba. Shugabanninsu suna nan kuma sun san matsalolin, waɗansunsu ma su ne matsalolin. Su ne matsalolin. Amma abin da yake da akwai na batun maganan gaskiya shine, kullum ni ina faɗa, Najeriya muna da potential, muna da daman da za mu mai da ƙasar nan mai arziki. A yanzu a halin da ake ciki, ina gaya maka cewa Najeriya ba ta da arziki. Idan misali gwamnati ba ta da isassun kuɗaɗe wadda za ta biya buƙatun al'umma da na hukumominta, it means ai a talauci take. Kamar ni ne, kamar kai ne, abun da kake samu da abun da ke samu bai kai ya biya rabin bukatun gidanka ba. To kaga kai ba mai arziki ba ne, ni ba mai arziki ba ne. Ko? Amma misali in a ce an tsayu, yanzu wani yana da abin da na arziki wadda in za a yi shekara miliyan, yana da abin da zai biya bukatunsa na miliyan sau miliyan 5 ma ba ɗaya ba. Kaga shi yana da arziki kenan. Ma'ana abin da nake so na faɗa, Najeriya yawanmu da bukatun da muke da shi na inganta ayyuka a Najeriya, tattalin arzikin ya mana kaɗan. Kamar yadda kullum nake faɗa, idan a kaso da ake rabawa na kuɗin ƙasa, idan ana so komai ya ɗan tafi daidai, kowace ƙaramar hukuma tana buƙatan ta samu abin da take samu sau uku. Misali, idan local government ɗinka tana samun miliyan 100, to ya kamata a ce miliyan 300 take samu ko abin da ya wuce sama.
A lillinka mata.
Idan misali a ce jihanka tana samun biliyan 10, ya kamata a ce biliyan 30 take samu. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya idan tana samun biliyan 100 ne, ya kamata a ce biliyan 300 take samu. Ka gane? Wannan shine za a samu yalwa, kowa ya samu daidai gwargwadon kuɗin da zai gudanar da ayyukan da ya kamata, musamman in an sa kishin kai kuma an saka idanu akan yadda ake sarrafa kuɗi. Domin wasu wuraren ba kuɗin aka rasa ba, yadda ake sarrafa kuɗin ne ba a sarrafa su ta hanyar da ya dace. To kaga wayannan Da kai maganar jami'an tsaro, ka tuna min lokacin da nake ciyaman na ƙaramar hukuma a 1997. Muna zuwa Maiduguri, jihar Borno. Muna meeting na security na North East, because rigiman gimun da suke faruwa na Boko Haram ɗin nan ba wai yanzu ne kake ganin sa ba. Tun a wancan lokaci din akwai abin da ake kira kwanta-kwanta. Lokacin a North East ne wannan matsala ta tafi kamari. Mutane daga Chadi, daga Kamaru, duk in an kama su zaka ga mutanen wannan ne su zo su samu 'yan Najeriya, a kama ka a wannan ɗinka, a karɓi kuɗinka, su tsallaka ƙasashensu. A lokacin ana meeting na North East ake maganar to ya kamata duka local government na North East su ba da gudumawa. Muka ba da gudumawa, kowace local government ta sayi mota guda ɗaya. A Gombe State, lokacin tana sabuwa, muka yi launching Operation Aradu. Mota 11 na Operation Aradu, a matsayinmu na ciyamomi na local government mu muka saye su. Gwamnati ta ƙara da nasu. Wata rana za a yi meeting na aka yi meeting na security, hakimin cikin gari yana cewa a'a, ya ƙara addu'a, wane yana cewa kaza. Ce ba addu'a ya kamata a tsaya yi ba, ba mu ce addu'a ba ta karɓuwa ba, ba mu ce kar a yi addu'a ba, amma sai an ɗauki practical steps, sai an ɗauko hanya na zahiri wadda za a daƙile abubuwan nan. Yau in ka yi addu'a ka ce Allah kwantar da shaidanu da kaza kaza kaza, gobe a waɗansu shaidanun za a haifa. Ko ba haka bane? Amma me yake kawowa? Sai an tafi root cause. Me yake kawowa wannan ta'addanci, ko me yake kawowa rashin tsaron nan? Idan aikin yi ne, to me za mu yi mu magance rashin ayyukan yi ɗin nan? Ka gane? A lokacin nake faɗa, nake cewa, nake gaya wa SSG na jihar Gombe a lokacin, Baba Ahmed, nake cewa duk abin da muke yi aikin banza muke yi, domin me? Ɗan sandan nan ransa ɗaya ne, mu ma ranmu ɗaya ne. Abin da ake biyansa bai taka kara ya karya ba. Wanda ya samu zarafi ya yi gida, ya yi doguwar katanga, ya tsare kansa, ya kawo jami'an tsaro ya ce su tsare shi, shi ransa da na iyalansa. Su kuma waɗanda suke wajen nan suke aiki, su kam da iyalansu da rayukansu ko oho. Kaga akwai adalci a cikin tsari?
Babu.
Na ce to duk abin da za a yi, kowa yana gudun ransa. Ina ne za mu je misali a ce ɗan sanda ya tafi aiki, bayi da hulan ƙarfe, bayi da riga mai tare bullet, sannan babu wani inshora da aka ɗora shi wadda in ya samu wani rashin lafiya wadda ba zai iya aikin ba, inshora ta ɗauki nauyin kaza kaza, ko za a rinka biyansa kaza kaza. Babu wani tsari na cewa in ya rasa ransa a wajen aikin nan, ga wani kyakkyawan tsari wadda aka yi wadda iyalansa ba za su zamanto ba za su ji maraici ba, ba za su tagayyara ba. Idan aka yi wa'annan ɗin, akwai wa'anda za su sadaukar da kansu. Amma yanzu kowa idan yana tunani, yanzu idan na je na saka jikina ne aikin nan, ai na ga yadda sergeant wane, na ga yadda kanal wane, na ga yadda wane, na ga abin da ya faru da shi, ko da ya je ya tsaya ya aikin nan da gaskiya, ga abin da ya faru da shi bayan ga abin da ya faru da iyalansa, ba wanda ya kula da su. Wataƙila gidan da suke ciki ma na gwamnati ne, hala an zo an ba su notice a wata 3 ko wata 4 ma an ce su fita a wulakance da ire-iren wa'annan. To idan irin wannan tsari aka samu, waye kake ga zai tsaya ya yi aikin nan fi sabilillahi har ma a ɗauki rayuwansa? Amma yau idan misali akwai kyakkyawan inshora wadda duk wanda ya je yi aikin nan aka yi kazansa. Yanzu misali a ce kamar yadda ake rigima a North East ɗin nan, a ce to duk wanda zai tafi aiki a North East an yi inshoring ɗin ransa, eh? Wanda in ta Allah ta kasance ko ya samu wani nakasan da ba zai a kaza ba, to zai samu wani abu mai gwaɓi. Wasu za su yi aiki domin sun san in ka san cewa ko kana raye ko ba ka raye iyalanka ba za su ta gayyara ba. Kai kam menene naka? Ka tafi mana.
Shikenan.
Shikenan, aiki da wanda za ka yi akwai masu yi maka. In ka tafi shikenan, ka je ka yi rest with your Lord. Eh? Ko ba haka ba? To kaga wannan abun da kake faɗa na cewa kaza kaza ɗin, to dole kuma hakan ba za ta samu ba sai lokacin da akwai isassun kuɗi. Yaushe za a samu isassun kuɗi? Sai an zauna an inganta tattalin arziki, kuma sai an kawo hukunce-hukunce masu ƙarfi akan cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa. Ya zamanto ana hukunta mutane. Duk wanda ya zamanto bai tsaya ya yi aikinsa yadda ya kamata ba, a nuna masa hanya ya bar aiki.
A nuna masa hanya ya bar aiki. Akwai 'yan Najeriya da yawa. Sannan kuma ka gani, tsakani da Allah, yanzu kamar ƙasa irin Najeriya mai mutane sama da miliyan 250, da kuma irin lunguna-lunguna, irin tsarin zamantakewanmu wadda mutane suna cikin jeji ma baka san ina suke ba, ba su da adireshi, ba a ma san ina suke ba. To tsakani da Allah, a irin wannan ƙasa a ce jami'an tsaro na Najeriya ƙasa da miliyan 1, da DSS da soja da ɗan sanda, a ce duk ba su wuce miliyan 1 da kaɗan ba, ai kaga ba za su iya abin da ya kamata ba. To amma yanzu ga yara matasa, an ce su je su yi karatu, sun yi karatu, babu aikin yi. A zaɓe waɗanda za a buƙace su, misali kamar akan aikin ɗan sanda, misali wanda ya karanta sociology ko ya karanta ilimin ko psychology, ilimin ɗabi'u na ɗan adam, ko wanda ya karanta aikin lauya da sauran irin waɗannan professionals ɗin, a tara su, a ɗauke su, a sa su a aikin ɗan sanda da DSS, a sa su a matsayin kurata, amma a ba su salary na daidai da graduate, za su yi aikin. Da haka za a canja aikin, mu canja waɗannan masu aiki na gargajiya, a kawo yara masu ilimi, domin ko mutum ya ƙi ko ya so, yara suna da ilimin da mu ba mu da shi a yanzu, suna sarrafa abubuwan da ba ma iya sarrafawa, suna da ƙiriniyar da ba mu da ita. To idan aka zo aka tattara su, wataƙila mai yiwa a samu canji. Amma har ga Allah akwai buƙatan gyara sosai, akwai buƙatan ɗaukan ma'aikata a wajen. Kuma Allah ji kan Buhari ba don ya mutu ba, Allah ji kan tsohon shugaban ƙasa Buhari ba don ya mutu ba. Lokacin da Buhari ya zo, ya fahimci cewa ai akwai matsala misali da take tattare da aikin 'yan sanda. Abin da ya yi, ya kawo, ya kafa hukuma wadda ake kira Police Trust Fund. Hukuma ce wadda kamar yadda aka yi TETFund, ana yin wani haraji na musamman, ana tara kuɗi, ana ba wa wannan hukuma tana raya ilimi. Mutum ko ya ƙi ko ya so, idan ka je jami'o'inmu, ka je kwalejojinmu, za ka ga yadda TETFund ta yi kawo ci gaba a wayannan jami'o'i. Kaga irin aiki da Allah ji rai, in ban manta ba, ina ga lokacin Abacha aka kawo wannan tsari. Kaga ai tsarin yana aiki, ko kamar yadda Yakubu Gowon ya kawo tsari na NYSC, kaga tsarin yana aiki. Yadda aka kawo Babangida ya kawo NDE, kaga NDE na tana aiki, ko ba haka bane? To yanzu misali, a cikin halin da ake ciki, Buhari ya kawo wannan tsari na Police Trust Fund, wanda za a tara kuɗi daga wasu kamfanoni da gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi. Za a cire wani kuɗi daga cikin kason da suke samu na tarayya. Wannan za a ajiye shi ne, hukumar 'yan sanda ne kawai a ƙarƙashin trust fund wanda tana da board, su ne za su sarrafa kuɗin nan. Ba kuɗi ne wadda za a je ƙarƙashin Ministry of Police Affairs ya zamanto kullum Ministry of Finance ana neman kuɗi da sauransu da sauransu ba. Kuɗi ne yana nan a asusun ku, gashi nan. Kaga a wannan tsari ai aka fara saya musu motoci, aka fara inganta barikokinsu da sauransu da sauransu. Amma tsarin bai je ko ina ba. Wasu gwamnoni daga wata jam'iyya suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba, a dakatar. Sai aka dakatar. Dan kuɗin da yake shiga Police Trust Fund daga na gwamnatin tarayya ne. Aka zo ake wannan, shine kake gama dan abin da to kaga idan aka tashi tsakani da Allah, yanzu ko a cikin Abuja nan da kake gani, ka yi tafiya tsawon kilomita nawa, ba za ka yi karaskiya da motan jami'an tsaro ba, walau da daddare ko da rana. To ina tsaron yake?
Da birnin tarayya ma.
Birnin tarayya, sannan ka sauka ka tafi jihohi da sauransu. Ya kamata a ce kamar Abuja nan, a ce dan mota 100 da wani abu, a ce a dare suna aiki, suna shiga kowane lungu, suna fita domin tabbatar da tsaro a kowane yanki, a duk inda ake da wannan. To akwai aiki gaskiya, amma hakan ba za ta faru ba sai an inganta tattalin arziki, sai kuɗin da yake shiga wajen gwamnati ya ƙaru, sannan kuma sai an ƙara samun tsoron Allah, sai an ƙara samun tsoron gwamnati, sai ya zamanto cewa ana hukunci, sai mun yi maganin cin hanci da rashawa kafin ya zamanto komai ya tafi daidai a ƙasar.
To wannan haka yake. A Honorable, kafin mu je ga masu kallon mu, bari mu kalli wato bari mu kalli tattalin arziki, alabashi idan muka je mu za mu dawo da kalaman Baba Hakim Ahmad. Idan muka kalli tattalin arziki, taɓarɓarar tsaro yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ƙasa ta koma baya dangane da haɓakan tattalin arziki, wanda ana ganin cewar masu.
Zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare ba za su iya shigowa ba, kasancewar ƙasar tana fama da rigingimu, wala Allah na cikin gida ko ƙabilanci ko na addinanci. Idan ka kalli wannan tattalin arziki zuwa yanzu, kasancewar kamar san tattalin arziki, ya kalli a mizanin da za a iya kwatanta tattalin arzikin Najeriya yanzu?
A to, shi tattalin arziki na Najeriya ai ba na Najeriya ba, hatta naka hatta nawa a lalace ki. Me ya lalata shi? Batun maganar rashin tsaron nan da ake magana. Shi na waje ba zai kawo ya zuba jari a ƙasa ba, domin idan ƙasa tana da rigingimu na rashin tsaro, na rashin doka, to fa ba zai kawo kuɗinsa ba, domin shi ya gina tattalin arzikinsa ta inda akwai tsaro akwai doka. Menene tsaro akwai doka? Wani ba zai je ya ƙona maka dukiya ba, sannan kuma wani ba zai sace maka kuɗin da ka zuba ba, because akwai doka.
dukiya
Ya san cewa wataƙila mai yiwuwa in an same shi da laifi, rai da rai ko hukuncin kowane irin hukunci. Amma me yake kawowa kamfanoni su ruguje? Rashin amana, rashin doka. Mutum ya ci kuɗin mutane kuma shikenan ya ci banza. To ina ta waye zai kawo kuɗinsa ya zuba a wannan? Kamar yadda na ce maka da ni ɗin nan misali ina da gona. Yau ina da gona, ina kiwon kaji misali na gida. Yau inda akwai tsaro, da sai in ce ina da kaji sun fi dubbai nawa. Kaga da tattalin arziki na ya ƙaru, da ta wannan harkan zan samu abin da zan riƙe kaina. Amma misali duk abin da ka yi, wadda ka sa shi ya kula da abin ya sace, wasu su dubi lokacin da baya nan su kwashe. Tun kana yi, tun kana harka haƙura sai ka daina. To kaga tattalin arzikinka ya ƙaru ko ya mutu?
Ya mutu.
To duk abin da za ka yi a ƙasar nan kana tunanin idan ka sa kuɗinka ba zai dawo ba, ai kaga ya shafe ka kenan. Amma inda kowa zai sa, ai mutane da dama suna da kuɗin da za su buɗe kamfanoni a ƙasar nan. Mutane da dama suna da kuɗaɗen da za su saka shi a cikin harkar transport. Mutane suna da yawa suna da arzikin da za su saka shi a cikin harkar noma. Amma duk wanda ya saka kuɗinsa, ka je ka tambaye shi.
Na'am. To wannan haka yake. Ina ganin a honorable, a daidai lokaci bari mu je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je da tattaunawar ke kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. A daidai wannan gaba za mu dan je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai daura. Dukan sai mu ce a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haska.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla, ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Honorable Usman Kukan Daka. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanka dai.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana bayani ne akan batun haɓakar tattalin arziki da abubuwan da yake kawo rugujewar tattalin arziki da abubuwan da ya kamata a kai. Ban san a Honorable ko zai ɗaura ba kafin mu je mu shiga mu dubi kalamai da shi wato tsohon mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa shawara kan harkokin wato siyasa, wato Hakim Baba Ahmed, da kuma irin kalaman da ya furta bayan ajiye aikin nasa. Bari mu dawo kan maganan shi tattalin arziki da kake bayani kafin muka je hutun rabin lokaci. Ka yi bayanin cewar akwai hanyoyin da ake bi dole batun wannan harka na tsaro ɗin nan ya taimaka sosai wajen durƙushewa tattalin arziki a Najeriya. A matakin farko yana ɗaya daga cikin abin da za a yi a magance harkar tsaro domin dawo da hankalin wato masu zuba jari su shigo domin bunƙasa shi harkar wannan tattalin arziki. Ba ga ɓangaren sha'anin tsaro, akwai kuma wani abu da za a ƙara iya yi domin a samu bunƙasa tattalin arziki a ƙasa?
To shi gina tattalin arziki, kamar duk abin da ka sani ne, kowanne abu in an ce ginawa, ai ya buƙaci a yi masa aiki ko? Yanzu in gida za ka ɗauka, sai an toni rami, An yi foundation, a ɗora bulo, har a zo a yi linta, a yi kaza, a buga kwano, a yi kaza, a yi plaster, a yi kaza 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 kaza.
Yana ɗaukar lokaci.
Tattalin arziki, idan aka samu kyakkyawan yanayi, mutane daga ƙasashen waje, wadda ma ni ba a ma wannan tsarin nake ba, domin bai kamata ka rinka tunanin wani zai zo ya gina maka ƙasa ba. Mu ɗin da muke cikin ƙasar, mu za mu gina ƙasarmu. Idan kana expecting cewa wani ya zo, to kai me ka yi na gina ƙasar kafin wani ya sha'awan ya zo? Idan ka kawo kyakkyawan yanayi, ai yanzu misali mutane suna hangen America, Germany, China, masu zuba jari suna Ingila, Japan, ana zuwa Hong Kong, ana zuwa ana zuzzuba jarurruka a wajen. Me yasa suke kawowa kuɗaɗen su wuraren nan? Domin akwai dokoki masu ƙarfi, sannan kuma akwai tsaro. Kaga sanda aka tsaya aka gina ƙasar ta dawo abin sha'awa, akwai tsaro, akwai doka, kafin nan wani ya sha'awa ya je zuba jari. Idan muka inganta tsaro, muka inganta dokokinmu, muka tashi tsaye muna gina arzikin ƙasan, ai mai zubawa ba roƙo shi za a yi ba, shi ne zai zo yana roƙonmu, zai zo zuba arzikinsa. Amma za halin da ake ciki, ai roƙo ake tafiya yi. To shi kuma zuba jari mahaukaci ne? Shi ba Father Christmas ba ne, ba wai yana da kuɗi ya zubar da shi. Shi yana so inda ya zuba ₦10 ya ɗauki ₦1000, ba yana so inda ya saka ₦1000 ya rasa ta gabaki ɗaya ba. Sabida aka gyaran tattalin arziki ya dogara da mu ɗin, me muka shirya domin mu gina tattalin arzikin namu. Yanzu Allah saka Dangote da alkhairi.
Amin.
Kaga ai Dangote yana ƙoƙarinsa, misali BUA yana ƙoƙarinsa, ko? Sannan idan ka zo da sauran waɗansu suna ƙoƙarinsu. In ka tafi ƙasashen gabacin Najeriya, akwai kamfanoni da yawa wadda suke sarrafa abubuwa da yawa da Najeriya take buƙata. To ya kamata misali a ce Najeriya a gwamnatance an mai da hankali wajen inganta tsaro da zaman lafiya a South Eastern Nigeria, domin akwai abubuwa da suke tafiya na harkar masana'antu da ci gaban ƙasa a wajen. Ya za a yi a zaunar da wajen lafiya? Ya za a yi a hanyoyi, a kawo tsaro, a ci gaba da taimaka musu? Domin a gaskiya abubuwa da dama suna tafiya na fannin ci gaban ƙasa ko tattalin arziki. To idan aka samu kyakkyawan yanayi irin wannan, ai kowa ba sai ka roƙi mutum ba, shi da kansa zai zo ya gina jari, ya gina, ya kawo zuba jari. Yanzu misali abun da masana suke faɗi, da mun taso da wani tsari wadda a tsari na tattalin arziki na siyasa ko political economy, akwai abin da ake kira mixed economy. Da a yadda muke tafiya, 'yan kasuwa suna ba da nasu gudumawan, gwamnati ma tana ba da nata gudumawan wajen gina masana'antu. Shi sa kaf a tarihin Najeriya, tsawon mulkin soja na Najeriya, tsawon shekaru da suka yi na mulki, sun gina hanyoyi, sun gina masana'antu, ma'ana infrastructure da kuma industries. Ko yaya kai in ka je ka duba kundin ilimi na Najeriya, za ka ga sojoji sun yi fice a wajen.
Sun taka rawar
Sun taka rawar gani. Duk wanda ya tashi a state ɗinsu ko a garinsu ya ga kamfani. To lokacin da ake tafe wancan lokaci, kaga gwamnati ta zuba kuɗi domin kafa wayannan kamfanoni ɗin. Ka gane?
Na'am.
Yanzu misali da mu Gombe da Bauchi muna cikin jiha ɗaya, ko? A wancan lokaci akwai BCJ na Gombe, Cotton and Ginnery, ko?
Na auduga.
Wadda ana gurji auduga a wajen, har ma lokacin gwamnatin Babangida ya je ya ɗora foundation na wanda za a rinka yin kamfanin zare da sauran abubuwan da ya shafi auduga. Akwai kamfanin nama na Bauchi, akwai kamfanin jajayen bulo na Bauchi, akwai kamfanin ceramics faɗi ka mutu a Misau.
Akwai kamfanin Steyr a Bauchi. Misali, wannan a Bauchi kawai da ke lissafa maka, baka tafi Yola, baka tafi Kano, baka tafi Kaduna ba. Amma yau ina suke?
Da sun mutu.
Babu su, kuma ba a kawo wani sabo ba. To ta ina tattalin arziki zai ingantu? Kwanan nan da ya wuce kwana 10 ba, abin da ƙasar Birtaniya take tunƙaho da shi, musamman a kan abin ƙarafuna. Ka gane, kamfanin sarrafa ƙarafuna. Ai kwanakin baya gwamnatin Ingila ta karɓi wannan kamfanin daga hannun masu shi, ta mai da shi kamfanin ƙasa a matsayin national interest. To kaga a sai Turawan da suka yaudare mu da muka shiga demokaradiyya daga 1999, da sunan demokaradiyya aka yaudari Najeriya, ko aka ba wa shugabanninmu cin hanci, suka amince da tsari na Turawa na ƙarya akan cewa ai demokuraɗiyya tana tafiya ne kawai da kasuwa mai zaman kanta. Sabili da haka gwamnati ba ta da wani hujja ta shiga harkan kasuwanci, sai a baiwa 'yan kasuwa su ci gaba da yin kasuwanci. Aka cefanar da kusan kaf kayan da yake amfanan Najeriya ko kamfanoni da aka kafa su na biliyoyin dollars, aka yi gwanjonsu, aka sayar da su, Ya zamanto ba na ƙasa ba ne.
Irin su Ajaokuta.
Ka gane?
Na'am.
Babban misali, bari in baka misali da kamfanin Ashaka.
Ashaka Cement.
A jihar Taka. Lokacin da aka yi Ashakan nan, gwamnatin tarayya ta kafa shi tare da gwamnatin jihar Bauchi da ƙananan hukumomi na gwamnatin jihar Bauchi na wancan lokaci, wanda ya ƙunshi Gombe da Bauchi. Aka zo aka wayi gari akwai kamfani mai suna Blue Cycle, wanda kamfani ne na Turawan Ingila. Suka zo suka siyar da hannayen jarinsu, suka koma ƙasarsu. Yanzu aka sayarwa kamfanin Lafarge, kamfanin Faransa, ta zo ta tsiyata wannan harkokin kamfanin nan, har ma aka ɗauke hukumar gudanarwa daga ma Ashaka nan inda suke, aka mai da ita Lagos. Yanzu kamfanin nan ₦10 ɗan Najeriya bai da shi a ciki. Sun zo duk hannayen jari kowa an kakkaɓe shi. Yadda kaga kamfanin nan yake Ashaka a Gombe State, kamar yana wani gari ne a tsakiyar Faransa. Wannan irin sakar kuma kamfanin nan tun da aka kafa shi, tun wajen 1970 da nawa aka kafa shi, bai taɓa tsayawa ba. To me yasa za a sai da shi? Sayar da shi da aka yi bai kai kuɗin wutan da aka jawo daga Sapele ya zo Ashakan ba. Kuɗin aiki, ka gani, aka cefanar da shi, aka sai da shi. Yanzu kaga Faransa tana cin riba, tana cin karanta ba babbaka a Ashaka. To da haka tattalin arziki zai ginu? Yanzu ina na baka misalin yanda Ingila ta karɓi kamfanin tama da karafu na Ingila, yanzu ta mai da shi na ƙasa. Abin da nake faɗi shine ya kamata mu koma kan hanyar turban gina tattalin arziki wadda da muke kai na mixed economy. Ya kamata gwamnati, mu duba abin da ke faruwa a China. Kusan kamfanoni a cikin 100, kashi 70 na gwamnati ne ko na al'umma ne. Yau China nan surutu aka fita, amma kowa ya sani kuma kowa yana gani da ci gaba da tattalin arzikin China. Kaga su sun tafi akan tsari na gwamnati ta zuba dukiya, ta kafa masana'antu, 'yan ƙasa su samu aikin yi, sannan kuma a samu a ci riba, kuma riban nan a gina ƙasa da shi. Yanzu ka ce akwai wani kuskure a cikin tsari? In ka je China, ko a talabijin kake ganin su, ko kai mahaukaci ne, in an nuna ma China za ka ce lalle China ta ci gaba.
Kwarai da gaske.
To amma a halin da muke tafiya yanzu, kana roƙon mai zuba jari ya zo zuba jari, bai zo ba. Ɗan ƙasa baka ba shi tsaro ba, shi ma bai zuba dukiyarsa ba. To ina ne tattalin arzikin zai inganta ne tsakani da Allah? Kuma gwamnati ta naɗe hannunta, ta daina kafa kamfanoni. Yanzu daga cire subsidy zuwa yanzu, irin kuɗin da ya taru da irin kuɗin da aka kashe su ta hanyar waɗansu tsare-tsare, da a Ajaokuta aka zuba, da Ajaokuta ta tashi. Da wani kamfani ake so a kafa shi ko a Lagos ko a Ibadan ko a Akure, Ko a Enugu, ko a Ibadan, ko a Kaduna, da yanzu an yi wayannan kamfanoni. To ni gaskiya ina mai ra'ayin in dai har ana so Najeriya ta ci gaba, na farko a samarwa matasa aikin yi, na biyu tattalin arzikin ƙasa ya inganta domin gwamnati ta samu isassun kuɗaɗe da za ta ci gaba da ɗaukar nauyin da ya rataya wuyanta. Yana da muhimmanci gwamnati ta sake nazari akan wannan tsarin cire hannun gwamnati akan kafa masana'antu. A zo gwamnati ta zuba jari masu ƙarfi a kafa masana'antu, a kawo dokoki masu ƙarfi na cin hanci da rashawa, sannan ya kasance a kafa waɗannan kamfanoni akan tsari na gudanarwa irin na zamani, a ba wa yara masu ilimi, masu basira, a ba su dama su gwada iliminsu a wajen nan, za su juya abun nan, za a samu riba. Duk wanda yake wajen kuma a cire shi daga tsarin aiki ko salary na gwamnati, a biya ka kamar yadda za a biya chief executive da kowane kamfani. Ya zamanto ka samu isassun kuɗi, kuma kai kanka ya zamanto cewa da board management da MD na wannan kamfani, misali idan kamfani ya durkushe, a ce akwai hukuncin kisa a kanku, ko akwai ɗaurin rai da rai, ko akwai hukuncin da ba zai gaza shekaru 35 ba. Amma kuma duk abin da za ku ji daɗi na kurayu, ko in kuna aiki ko kun yi ritaya misali, an yi tanadinsa, wallahi duk kamfanonin za su yi aiki.
Honorable, bari in dan mai da mu baya kaɗan mu je jihar Gombe. Ka ba da misali da kamfanin shi Ashaka da kuma shi kamfanin wato a auduga. Mu leƙa mu ga shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya dangane da ƙoƙarin da ya na kawo wato gandun masana'antu na wato Daɗin Kowa. Shin ta ina gwamnatin tarayya ta shiga domin ganin cewa ta haɗa hannu da ita gwamnatin jihar Gombe wajen ganin cewa ta bunƙasa wannan, kuma wani abu za a yi domin ganin cewa wata gwamnati ta zo ta ita ma ta ɗaura akan haka?
To, shi wannan abin da ka faɗa yana da muhimmanci. Shi dai kamar yadda kowa sani, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wadda Allah ya masa arzikin kishin ƙasa, kuma ya ba shi basira da hikima na ya ga yayi abin da yake zai amfani al'umma. Alhamdulillah, duka ɗan jihar Gombe yana alfahari da wannan wuri wadda ake kira gandun masana'antu, wanda a yanzu haka akwai wani katafaren kamfanin shinkafa wadda ana ta aiki misali a wajen. Kuma gwamna bai zauna nan ba, har economic summit ma an yi a jihar Gombe. Ƙasar waje ya tafi Morocco, ya tafi Saudiya, ya tafi Dubai, ya je duk mutanen da ya kamata a jawo hankulansu su zo su ci riban wannan waje misali ya yi. Ya yi ta kira gwamnati ta mai da hankalinta akan wannan na tarayya kenan, akan wannan wajen gandun masana'antu. Hatta ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka saka wa sunan wajen Muhammadu Buhari Industrial Park, domin dai a jawo hankalin gwamnatin tarayya ta gane muhimmancin ta kawo gudumawa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a raya wannan waje, domin jama'a su samu ayyukan yi. To gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana ƙoƙarinsa na ya ga cewa wannan waje ya ingantu. Kuma alhamdulillahi, yanzu in ka je ka ga yadda wannan aikin kamfanin shinkafa ke tafiya, sai a ce alhamdulillahi. To kaga a irin wannan waje, abin da ya kamata misali yanzu a ce gwamnatin tarayya ta yi a wajen, kaga hanya dai daga cikin garin Gombe zuwa Daɗin Kowa, kaga hanya a mace yake. Na san tun zamanin Obasanjo aka ba da aikin hanyar nan, aikin hanya ya gagara. Na san kuma gwamna ya tsaya a kan wannan hanyar daga Gombe zuwa Borno, wadda wasu sun ce, na sani ba ma wasu sun ce ba, akwai lokacin da aka ba da gyaran hanyar wadda NNPC aka ce ita za ta yi hanyar lokacin Mele Kyari. Wayanda suke bin hanyar sun ce daga Maiduguri har ko kusan zuwa Biu, ko ya wuce Biu ma, an ce gyaran hanyar ya zo wajen. Allahu alamu, ni dai ban sani ba, ji labari nake yi. Amma dai yanzu misali a ce gwamnatin tarayya a ce ta ɗauka daga cross ɗin tsakiyar garin Gombe, ko kuma daga cross ɗin Liji, tunda dama gwamnatin jiha ta yi dualizing daga cross ɗin cikin gari zuwa Liji. Misali a ce gwamnatin tarayya sai ta ɗauki dualization ko hanya mai faɗin hannu biyu, a ɗauke shi daga wannan wajen zuwa Bayo a Borno State kenan. Kaga idan misali gwamnati ta kawo hanya Kaga ta yi complementing ko ta taimakawa jihar Gombe. To tunda akwai ruwa a wajen, dama kogi ne, sannan kuma akwai wuta a wajen, a wajen ake generating wannan wutar, sannan kuma ga hanya. To kaga idan ana samun wannan tsari, to kaga al'amari zai tafi, kuma watakila masu zuba jarin za su shigo, kuma bugu da ƙari a samu kyakkyawan tsaro a wajen. To ina ga in an yi haka, insha Allahu shine za a taimakawa jihar Gombe, a taimakawa mai girma gwamna ya zamanto burinsa ya cika, musamman kafin ya bar gwamnati. Sannan kuma zatonmu da tsammaninmu da addu'anmu shine duk wanda ya zo zai ɗora akan wannan muhimmin aiki da aka yi. Kuma ya kamata ba 'yan jihar Gombe kowa ya kamata mu zamanto muna alfahari da wannan aiki da mai girma gwamna ya yi. Sannan ko musamman 'yan Yamaltu Deba su gane cewa gwamna masoyinsu ne, because ya yi abun da kowa bai taɓa yi a Yamaltu Deba ba, because ba batun maganan hanya ake ba, ba batun maganan gyara gidan sarki ake ba, domin da hanya da gidan sarki duk ko ka gyara su, in tattalin arziki bai inganta ba, kaga ba wani ci gaba na kirki za a samu ba. Ba a ce an yi laifi ba yi, amma yanzu misali wannan abu yana da muhimmanci a rayuwar 'yan jihar Gombe da musamman rayuwar 'yan Yamaltu Deba. Ya kamata dukkan ɗan Yamaltu Deba, da mai ilimi da mara ilimi, da ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, kowa ya gane cewa Muhammadu Inuwa Yahaya masoyinsu ne, ya kawo musu abin da har abada wani ba zai sake kawo ba.
Na'am. To ina ganin kafin mu karkare shirin ga wani kira, za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Usman Abdu yana kira daga Kano, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Ina kira daga Kano ne, babban bako wannan barka da wannan lokacin.
To yana amsawa.
To da farko dai na ji babban bako yana ganin kamar cewar abin da shi TY Danjuma ya faɗa bai dace ba, ko kuma ina ganin akwai gyara a maganar.
A'a, to ina kana biye da mu ko tun farkon shirin?
Ina biye da ku duka, ina bin ku. Yana ganin cewa ice shi ina ya faɗi haɗarin riƙe makami. Idan an ce kowa ya ɗauki makami ya kare kansa, ya faɗi haɗarin.
To muna dai tare da kai, za mu ji menene gudunmawar ta.
To ni abin da yake faɗe ni a ta fahimtar na kan cewar irin waɗannan abubuwa ba su dace ake cewar jama'a su ɗauki makami don kare kansu ba. Kafin shi ai akwai wani gwamna ma da ya taɓa faɗan haka. Ni abin da nake tunani, wannan magana duk da suke faɗi, magana suke faɗi ta gaskiya. Dalili na shine su sun hanga sun hango cewar babu ranar da tsaro zai gyara a Najeriya, babu shi. Idan ka ɗauki jihohin nan Zamfara, Katsina, Maiduguri, Sokoto da Kebbi, tun da aka fara abubuwan nan ba a samu saukar abin nan ba, hawa yake da ɗai. So ba sai an gaya maka ba fa, kai ma kanka ka sani fa, sai dai ka ƙi gaskiya. Da kai Abdul Fatah da shi da ni duk kowa ya sani. Dole mu tashi mu kare kanmu, amma mu talaka ba za mu iya kare kanmu ba, domin ba mu san yadda ake sai da bindiga ba, ba kuma za mu iya siyan ta ba. Amma su manya-manyan sun san wannan ita ce mafita kuma suna kare kansu. Ni a sani na, ban san a nan Gombe ba, a Kano dai na san cewar manyan unguwanni ta masu kuɗi, kowace unguwa ka je za ka tarar sun sa mata gate, an yi mata ƙofa, an sa kwado, an rufe, daga ƙarfe 9 za a rufe unguwa, babu kuma mai shiga musu. Wannan tsaro suka ɗauka wa kansu, amma mu talaka ba za mu iya ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske Malam Usman Abdu.
To da wannan a taƙaice nake muku dai a gurguje, amma ni ina goyon bayan wannan kalami nasu.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, lokaci ya tafi. Habu Oga Kantin Sauki. Ina gudumawar ka kai tsaye a cikin shirin? Amin ya Allah.
Abubuwa da daman gaske. Wato kan ƙasar nan, abin da ya kashe ƙasar nan rashin ɗaukar doka wanda yake ba sani ba sabo, shi ya kashe ƙasar nan. Su kuma waɗanda suka ƙara biye suka ƙara kashe ƙasar nan gwamnoninmu. Yanzu ina kamfani, yanzu akwai kamfani ƙwaya ɗaya tallin tal wanda ke aiki a jihar Katsina ko a jihar Kaduna ko a jihar Sokoto ko a jihar Zamfara? Duk babu. Kuma gwamnonin nan suna kallon waɗannan kamfanonin, su suke rage 'ya'yan talakawa da waɗanda suke zaune a cikin jihohi ainihin ɗan talauci da rashin aikin da ke kawowa. Amma ga baki ɗaya gwamnonin nan sun riƙe hannayensu, ba sa cewa komi. Hatta shi mai hannu da shuni in ya ɗago zai kafa kamfanoni. A yanzu haka nan ni akwai inda na buɗe kamfani haka, amma su ma'aikatan gurin su ne azzalumai na, su suke kwashe waɗannan kayayyakin mutane dukiya, suke kwashe mu, suke cewa cikin dare ban sani ba. Da abin da ke faruwa
Subhanallahi, subhanallahi.
Lallai ya kamata gwamnatin tarayya, duk Allah duk annabi, da gwamnatin jihohi yi motsi akan kafa kamfanoni. Ba ma sai an ce wani ya zo ya kafa ba, kowa da kowa zai iya shigo a ba da tsaro, a ba da tsaro, aka ba da tsaro, insha Allah rabbi komai da komai zai yi. Allah sa
To muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan haka yake. Ga kira na ƙarshe a cikin shirin. To mun ma rasa wannan kira, duk da ma dai lokaci yana hararen mu, saura mana bai fi minti 2 ba mu karkare shirin. A Honorable, kaji kira guda biyu da muka ɗauka, amma ina ganin kamar shi Usman Abdu, ina ganin kamar ya tsinkaye daidai inda kake magana ne, wanda kuma kai ka nuna ra'ayin ƙarfafa maganganun da shi TY Danjuma kamar yadda ya faɗa tun farko, da yadda ka bada misali a matsayinsa na general, da irin akwai abubuwan da ya hango da makamantansu. A cikin minti 2 ban san me za ka iya cewa.
To gaskiyan Allah shine malami mai kira na farko Usman Abdu, muna godiya.
Usman Abdu daga
Sannan na biyu, ba ina nufin cewa kar mutane su ɗauki zarafi su kare kayukansu ba. Idan ka ji an ce mutum ne, na ba da misali kamar ɗanka ne, ka ce je ka ɗauko min wancan kayan, sai ya gagara ɗauka, kaga sai ka tashi da kanka sai ka je ka ɗauko.
Ƙwarai da gaske.
Misali ya kasa kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu abin tambaya shine, idan misali gwamnati ita take da doka da tsari a hannunta, kuma a cikin tsarin mulki kare rayuka da dukiya na 'yan ƙasa yana ɗaya daga cikin muhimman ayyukan gwamnati. Misali wannan aikin sai ya zamanto ba a same shi yadda ake buƙata ba, ko ma'ana baya tafiya. Shi da abin da ya kawo mu ga halin da ake ciki. To na idan aka ce kowa ya tashi ya kare kansa, kamar irin yadda mutanen Kano suka ɗauka, da dama wurare sun ɗauki irin wannan matakan, wannan daidai ne. Amma idan aka zo aka wayi gari misali irin kowa ya ɗauki bindiga domin kare kansa, domin a yadda ake magana irin na Taraban shi ne misali yanzu kusan kowa ya ɗauki bindiga ya kare kansa. Ban iya abin da Ɗanjuma ya faɗa ba, ai su ne iyayen ƙasa, su suka san tsaron, su suka san kuma cewa wataƙila an kasa har ya kai ga matsayin da ya faɗi haka ɗin. Ni dai abin da na faɗa, ya kamata a samu haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro domin a kawo maslaha a kan abin da ya faru da. Amma idan aka zauna zaman kasuwa aka ce kowa ya kare kansa, to gaskiya ai Najeriya lalacewanta ya zo kenan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa. Kuma a kantin sauri
Kantin sauƙi.
Kantin sauƙi. Bayanin da kai, duk matsalar ta damu kowa kenan, cin amana, ka zuba dukiyarka.
Rashin gaskiya.
To idan kai na gida za ka zuba dukiyarka, abin da ka zuba baka kwashi riba ba, asara ka wannan na waje ina ma zai zo ya zo zuba nasa jari. Kaga dole ka abin da nake faɗa, sai an samu kyakkyawan tsaro, sai an samu kuma hukunci a mai zafi akan dukkan wanda ya aikata abin da yake ba daidai ba. Sannan kuma a gaskiya a Najeriya ni dai ina ga kwakwalwar mu ta birkice, dole sai an sake seta ta. Kuma setin nan, kamar yadda aka sani da lokacin gwamnatin soja, ai Babangida ya kawo tsari na NOA, National Orientation Agency, Da kuma malamanmu na addinai.
Agency.
Ya kamata lokaci ya yi malamanmu musamman a arewa a ƙara seta tunanin al'umma, wa'azin da muke yi da karantarwar da muke yi, a yi focusing ɗinta ko a juya a karkata akalanta a koma batun maganan koyar da amana, gaskiya da sauran makamantan irin wayan abubuwa. Yanzu in ka kula, wani zubin ma rashin gaskiya ko rashin amana ta fi ma faruwa a tsakaninmu.
Kwarai da gaske.
To sabili da haka, in ba mutane sun gane illan da suke wa kansu ba, abin da kullum nake faɗa, idan na zuba kuɗi, kuɗi na lalace, Kantin Sauƙi ka zuba kuɗinka ya lalace, gobe duk wanda ya kawo maka wani abu ya ce a yi, ba za ka yi ba. Ni ma duk wanda ya kawo ya ce ga abin da za a yi, ba za a yi ba. Kowa sai ya zauna akan kuɗinsa. Kaga a ƙarshe shi talaka ya yi wa kansa mugunta, because ba wanda zai kawo aikin da shi zai ci riba. Sannan ni ma kuɗi na zan zauna a kai, ba zan zuba shi a ko ina ba, domin ina tsoron cewa za a cinye. To kaga a ƙarshe ni ma zan cinye na kuɗin, tunda ba ƙaruwa suke ba. Kaga a ƙarshe an yi ruɓar guna kenan.
Na to da haka yake. Masu kallon mu a duka duka anan zamu da sa'aya saboda ƙarancin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, da amsa wannan gayyata tamu da kai. Kuma masu kallon muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi a kan lokaci.
Tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Hassan ci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon wato a shugaban ma'aikata ne na jihar Gombe, sannan kuma tsohon kwamishina, kuma ɗan siyasa masani akan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za mu kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. Masu mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin yanzu muku, nake fatan mu tara da ku a gobe da misalin ƙarfe 1 domin wani ganin sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.